Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta muku wasu kanuni daga jaridunmu na safiyar yau. Yanzu kuwa lokacin da za mu shiga rukunin sharhi tare da baƙonmu na yau, kasancewa na tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fa'iza. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu shiga rukuni na biyu na wannan sharhi na jarida tare da bakonmu na yau, wato gogaggen ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Murtala Muhammad, wanda kuma da shi ne za mu fafata a shirinmu na yau. Alhaji Murtala, barka da shigowa.
To Malam Umar, barkanmu da shigowa.
Barkanmu da shigowa.
Hajiya Fa'iza, ya ruwa?
Alhamdulillah.
To madalla. Na tabbata ka ji wato ko ka saurari sadda muke karantawa, ko kuma ma na san kana biye da waɗannan labarai a ko da yaushe.
To ya za a yi?
Batun wato yunkurin tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jiya wato aka fafata a majalisar nan, wanda har ta kai daga ƙarshe wasu gwamman sanatoci sun fusata, wato sun fita a wato zauren wannan majalisa ɗin a jiya, wato tare da ƙudurin cewa kuma za su ci gaba da wannan matsin lamba. Shin a irin wannan yanayi kuwa, wato sakamakon rashin tsaro da wato ƙasar ta faɗa, a irin wannan yanayi za a yi tsammanin majalisun nan ko duka biyu za su iya taɓuka wani abu wajen wato shirya wannan a tsigewa kuma har ta tabbata?
Eh to, assalamu alaikum. Da farko dai ka san kullum na zauna irin nan ko ba a nan ba a hira nakan ce mu 'yan Najeriya muna da saurin manta tarihi. Kuma wannan kira na a ce shugaban ƙasa ya sauka a gwamnatin APC ba yanzu aka fare shi ba. Don in ban manta ba ma akwai sanatan da ya tashi bara ya yi irin wannan maganar, ƙarshe aka dankwafar da shi. Akwai kai a can ba ta ƙasa da ake cewa majalisar wakilai kafin a je majalisar dattawa, nan ma an samu wanda suka zo da ƙorafe-ƙorafe akan cewa in shugaban ƙasa ba zai iya yin aikinsa yadda ya kamata ba, ya matsa wasu su yi.
Dattawa, eh.
To abin da bai yi zafi ba sai yanzu. Abin da ya sa kuma ya fi zafin yanzu, matsalolin ne sun taru sun yi yawa. Ana magana jami'o'i a rufe, ana magana rashin tsaro a ko'ina. Ana yanzu daga jiya zuwa yau, dala Allah ne kaɗai ya san takamaiman farashinta. Don jiya da aka tashi da safe tana 680 da wani abu, amma kafin zuwa bayan la'asar sai da ta kai 710 a kan kowace naira ɗaya. To duk wannan aiki ne da ya kamata gwamnatin tarayya a ce ta shirya su tun wancan lokacin. Bata shirya ba sai da abu ya zo kusa da su, ko a ce ya ƙure musu. Saboda maganar tsaron nan a nan na taɓa faɗa, don ana yi a wani yanki can, ana ƙaramin abu, ana ƙaramin abu, kuma jami'an tsaronmu masu suna ta bayar da rahoton cewa a kula da kaza kaza zai iya faruwa, kaza zai iya faruwa.
Dan ko jiya ma ana maganar an ba da rahotanni har 40 da
Har 44 gwamnatin tarayya ba ta komai a kai ba, ta yi rikon sakai na kashi da su. Kaga kenan ya nuna wasa suke da rayukan al'umma, ba rayukan al'umma ne a gabansu ba. Sai dai su hau jirgi su yi fita ƙasashen waje da su da 'ya'yansu, ba ruwansu da talaka da ɗan Najeriya mai matsakaicin ƙarfi da mai ƙarfin ma halin da yake ciki bai shafe su ba. Amma yanzu daga lokacin da wanda suka saci mutanen jirgin ƙasan can suka ba da sanarwar cewa za su kama 'yan Rufa'i, gwamnan Kaduna, za su kama shugaban ƙasa, daga nan abun ya yi zafi, saboda sun ga abun ya zo kusa da su kenan, bari su ɗauki mataki. Wanda kuma matakan yanzu matsalolin sun yi yawa. Magana ta ɗaya ta gaskiya wacce daga ƙinta kuma sai ɓata kawai, wannan kiran da suke su mami musu fatan Allah ya sa da gaske suke.
Su 'yan majalisa?
Su 'yan majalisa. Duk da dai ba su ya kamata a ce sun fara ba a dokance, kamata ya a ce 'yan majalisan wakilai ne suka fara yunƙurowa, wanda su kuma jaddadawa za su yi.
Su majalisar
Su majalisar dattawa su jaddada a kai a cimma gaci.
To amma majalisar wakilan za su iya kake?
Eh, za su iya. Ba abin da ba za a iya yi ba, saboda idan ka tsaya ka fahimce su, su da farko kafin su zo Saboda suna neman ra'ayin talakawa ko kuma suna son magoya baya, 'yan Najeriya su goya musu baya. Faɗa suke saboda ana da kyakkyawan zato a kan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnatin APC cewa ta zo ta gyara matsalolin Najeriya, talaka ya ji daɗi. Cewa suke duk abin da shugaban ƙasa ya kawo ƙuduri, don da an zargi tsohuwar majalisa cewa su suke hana shugaban ƙasa motsi. To amma yanzu talaka da ɗan ƙasa mafi ƙaranci a ƙasa ya gano cewa majalisa ba ta taɓa yi wa shugaban ƙasa tarnaƙi ko gwamnatin tarayya ba.
Kawai jan kafar da
Kawai jan kafar daga gwamnatin tarayya ne, ba ta san me za ta yi ba, ba ta kuma shirya mulkan Najeriya ba. Don da ta shirya mulkan Najeriya tun farkon shigarta, me yasa aka yi wata 6 ba a naɗa ministoci ba? Ƙasa ta zauna shiru kamar babu shugabanci. Tun wannan lokacin 'yan Najeriya dai suna ta sawa a ransu, suna a yi uzuri, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Aka zo maganan ta'addancin nan, tun ana yi a yankin Maiduguri, ya ake cewa arewa maso gabas, ana arewa maso gabas, ya zo ya dawo arewa maso yamma, ya zo arewa ta tsakiya.
Arewa maso gabas, eh.
Kai har yanzu an zo matakin da ta'addancin nan ko ina ne a Najeriya. Babu waje ɗaya da zaki yanke ki ce a'a su suna zaune lafiya.
Lafiya.
Har babban birnin tarayyar da jihohin yanzu security ne suka fitar, ai ba ni ba, cewa duka jihohin da suke tare da babban birnin tarayya akwai 'yan ta'adda sun yi sansani da ba a san adadinsu ba, ba a san kuma irin makaman da suke ɗauke da su ba, ba a san meye shirinsu ba. A nan Nasarawa kusa da Abuja, wanda a ƙasa ma za ka iya tsallaka daga babban birnin tarayya ka shiga Nasarawa, abubuwa nawa ne suka faru? So wannan an zo gabar da kawai wannan mafitan ita ce duk wani abu da ake ta yi dama a ajiye shi, a kalli wannan gwamnatin tarayya me za ta iya yi. In ba za ta iya yi ba, zancen ta matsa ɗin nan shi ya fi sauƙi a kawo wanda zai iya, saboda shi
Kamar tsigewan ita ce maslaha kake gani ko kuwa duk da saura watanni ne kawai shi shugaban
Saboda duk da saura watannin ne, ai ba ko gobe ne, ko gobe ne. Saboda za ka ga akwai wanda idan ya san me yake yi, ya ga yanayin tafiyar gwamnatin da kansa, za ka ji yana cewa, ma'aikacin gwamnati fa, ni saura wata 3 in yi ritaya, amma jinta nake kamar shekara 3 saboda matsalolin da yake gani, wanda kullum kuma suna kira a maganta, a maganta, ba za a kula su ba har sai abin ya tsamari.
Su waɗannan majalisa, za mu iya cewa duka majalisun guda biyu APC ce ke da rinjaye a majalisar. To watakila wasu 'yan Najeriya za su ce ɓata lokaci ne ma mutum ya yi ta tsammanin wato jiran gawan shanu, don ba ma iyawan za su yi saboda jam'iyyarsu ce.
To ai sai in ce maka, Malam Umar, kai ma baka bibiya akan makomar APC nan.
To me?
Saboda in kai bibiya APC, zan iya cewa din Najeriya ba ta da inda take da magoya baya fiye da jihar Kano. Yanzu ka je ka gani, saboda sun zo da wani salo na cewa idan har kai ba goyon bayan gwamnati kake ba akan abubuwan da ta suke yi, ba za su baka takara ba. In dai kai ba yaron gwamna ba ne, ko kuma a'a gwamna kana ra'ayin gwamna, da abin da ya ce ka zama abin da ake kira da turanci rubber stamp, da abin da gwamnati ta ce shine daidai.
Eh, to wannan ai ba Kano ba, ba Kano.
A'a, ina so in ɗauko maka misali nake so in gwada. Za ka ga mafiya yawa a cikin 'yan majalisun duk ba su samu tikitinsu na koma takara ba. Dalili kuma ba wai don ba sa kyautata wa talakawan yankin da suke wakilta ba, ko a'a ba don ba sa yin aikin da suka zo yi majalisa ba.
Eh, haka ne.
Kawai saboda ita tsarin jam'iyyar APC kawai ra'ayinta duk abin da gwamna ya zo ya ce shi kenan an gama.
Yake so shi kenan.
Ko kai ka cancanta ko ba ka cancanta ba. Kuma za ka ga an zo da sunayen 'yan takara wanda ku a yankinku kuka zaɓa ko a gundumarku, sai ku ji INEC ta fito da wani suna daban. Duk wannan ya fusata yaran jam'iyyar da yawa daga cikinsu neman hanya suke su tsallaka wata jam'iyyar inda za su kai ga gaci.
So wato watakila wannan tsigewar za a iya tsammanin tabbatuwarta saboda su ma waɗannan za su iya fasawa kowa ya rasa.
Ai tabbas abin da nake nuna maka kenan, gabar da nake so dama in zo kenan.
To.
Akwai Tabbacin cewa tunda su ma ba koma za su yi ba, ga abin da jam'iyya ta yi musu, don haka su ma Yauwa, su huce haushinsu, su koya wa wani baya ya zo wanda suke ganin zai gyara, saboda babu wanda baya so ya zauna lafiya a gidansa da unguwarsu da jama'arsa, ya je gona ya yi aikin gona tsakanin shi da duk wanda zai gani a hanya, sannunku sannunku.
Su ma su huce haushinsu.
Ba wanda baya buƙatar wannan. Wanda kaji yana fatan tashin hankali bai san shi ba ne ko bai taba fita ba, bai san ya duniya ke tafiya ba. Don haka akwai yiwuwar a ce a yi taɓari ta waƙar Rarara.
To mu koma batun tattalin arziki. Ɗazu ka ma fara taɓo batun faɗuwar wato farashin naira da ta faɗiwar wasu ajiye, wacce abin tsoro ne a ce dala ɗaya tana kan naira 700 da wani abu, wanda majalisar nan dai ta aike da wato sammaci ga shi gwamnan babban banki ya zo don amsa. Me ake jin cewa za su tambaye shi ko me wani irin kare kansa ake ganin zai iya yi a sakamakon haka?
To kaga shi yasa shi talaka a Najeriya kullum ya zama ma ba shi da yadda akan mahukuntansa. Saboda wannan me yasa sai yanzu za su gayyato gwamnan babban banki? Tun lokacin da ya ce ya hana bawa 'yan kasuwa canjin dala, kin ga ya zama ba su da abin da ake kira da control da turanci a kan kasuwar. Yaya za su tsara da shi ɗan kasuwa in ya nemo ta ta bayan fage sai kuɗin da ya sa.
In ya samo abinsa, to a ƙyale shi ya
Saboda tun farkon gwamnatin, ai a farkon lokaci a 2015 da suka shigo ake irin wannan matsalolin. Masana tattalin arziki sun ta kira akan abin da ake kira a daidaita farashi, ba ma iya na dala ba, na komai kayan masarufi.
To amma a iya daidaita farashin gwamnati na dala da na kasuwar bayan fage?
To ai abin da kullum kake manta, Malam Umar, tafiya muke akan doron doka da oda.
To wani iri?
Doron doka da oda wanda gwamnati ita take da haraji, ita za ta sa haraji. In ka biya haraji, ta ce maka kuma in ka kawo kayan nan a kasuwance ga abin da muke so ka siyar, kada ya wuce kaza, kada ya gaza kaza. Saboda kowa da ka gani ya zuba jarinsa, burin shi ya samu riba. Idan ya zo, to kada ribar ta zama ƙazamar riba, ka gane? Kada kuma ya zama shi ya yi asara.
Don amma a ina ake ɗabbaka irin wannan a Najeriya? Ko dai dokokin kana nufin suna rubuce?
Ina akwai dokokin da ya kamata. Ai mu rainon Ingila ne. Ita kanta Ingilan ya take yi? Ai ba a barin mutane sakakaka. In ka kalli kamar shekaran jiya ina kallon CNN, wani abin da zai burge ka inda zaka san su Turawa hankalinsu daban da irin namu. America, FBI ce ta fara raising alarm akan kayan Huawei, kamfanin China, sun yi yawa a cikin America, wanda za a iya satar abin da ake cewa labaru masu mahimmanci ko kuma yaya tsarin sojoji yake a America ta wannan hanyar. Don haka sun yi umarni wa gwamnatin ƙasar ta janye waɗannan kayayyakin. Kusan za ka ga babban labari, kusan yini suka yi suna wannan maganar. Amma mu a Najeriya ana haka? Duk da daga wajensu muka kwafi dokokin nan. Yanzu duk abin da za ka je ka siyo ka kasa, in dai ba mota ka kawo ba, shi ma haraji kawai za a karɓa a hannunka. Babu ruwan kwastam da sai sun san a'a, wannan motar Golf ce, farashin ta a kasuwa mai bi miliyan 1 ne. Amma in ka shigo da ita, sai kwastam su ce dutinta, ba ruwansu da nawa ka siyo, nawa kake so ka siyar, sai su ce dutinta miliyan 1 ne. Idan ka zo, don Allah kai za ka sai da ita miliyan 1 nan da kasuwa ta ce? Ai dole ka sa mata miliyan 2. To tafiyar da ake kenan. Su babu ruwansu da a'a, talaka yana da ƙarfin siyan wannan abun a ₦100 ko a'a 200 ne. Idan ka siyo ka kasu, harajinsu shine nasu. Idan suka ce wannan abun ka saro shi ₦100, za ka biya masa haraji ₦80, kaga dole kai da ka saro ka musai da shi 200. Idan da kuma kana sai da shi ₦100 nan, mai biyu gwamnati ₦30 take karɓa ko 40. Duk wannan masana tattalin arziki in suka zauna, wanda ake cewa a turance sun yi economics, za su gaya maka wannan. Akwai kayayyakin da su a kasuwa tsadarsu ce take sawa a neme su, irin kayan da suke cewa luxury goods nan a turanci. Su da mo suke tsada, da mo Ake buƙatar su.
To.
Akwai kuma wanda suna tsada ana gudun su, ana komawa wanda za a
Gudun su, eh, haka ne.
Na'am.
Eh, saboda waɗancan duk yadda ta kai ai su sha ne.
daidaita. Shi ne. To kaga yanzu da suka ga in ma a ce ya je ya zauna, shi babban bankin Najeriya, gwamnan babban banki ne zai zo ya gaya wa mutane bayan ba shi yake ba su ba, bai san kuma ta ina suke samu ba.
Za su iya saya. Mm.
Mm.
Wanda kuma 'yan ƙasa su suna gano cewa kusan dalar nan ma ana sai da ita ne ta bayan fage daga wanda babban bankin Najeriya ya ce ai sai bankunan 'yan kasuwa
Mm.
Mm.
su ne za a iya samu in ka zo da takaddunka na tafiya ƙasar waje.
Mm.
To ga takaddun ga su nan, abin da ake kira da turanci fake birjik,
Na bogi kenan.
Mm.
yarjejeniya ake, nawa za ka bani, nawa zan baka, da bankunan 'yan kasuwa ɗin da su masu sai da ita a bayan fage. Saboda bankunan 'yan kasuwa an ce su suke sai da ita. Ni tun a wancan lokacin a matsayina na a ce ɗan zaune gari ko a ce ɗan ƙasa dai gani nan, na san cewa wannan kawai an bullo da wannan hanyar ne don bankunan 'yan kasuwa su tara maƙudan kuɗi akan wannan cinikin dala.
Mm. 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 To, to.
Wannan shine kawai magana. In ya zo ma zargi ne kuma wanda a matsayinka na ɗan ƙasa in ƙasa ya ka karanta kusan da haka ne.
Zargin da ake yi.
Don mu in ka kalli ƙasarmu, me muke ƙirƙira muke sayarwa kasuwannin duniya wanda za a siyar a karɓo dalar nan da shi?
Mm, babu. Sai dai man fetur kuma su ba
Dole dai man fetur kuma in aka zo zuma aka biya rabanin, dole dai CBN ce za ta raba.
mm.
Ta ce kai ɗauki kaza, kai ɗauki kaza, kai ɗauki kaza. In ka ɗauka ya za a yi cin oditocin su ma suna da gaskiyar da za su bi diddigi su tabbatar da cewa an raba wannan dalar yadda ya kamata.
Mm.
Kowa abin nashi na gaya ma laifukan in ka tattara su sun yi yawa.
To, to Allah ya kyauta. A ɗan mintocin da suka rage mana mu je ga wato labarin nan na wato cincirindo da ake ta yi a daidai kwanaki 3 da suka rage hukumar zaɓe ta kammala wato wannan rijista ɗin da ta sanya wa wa'adi.
Mm.
Yanzu ake kamar aka farga. Wannan za a iya cewa fargar jaji ce ko dai akwai tarnaƙin da ake ganin ya hana al'umma fitowa yin wannan katin zaɓen ne tun da farko?
Eh to alhamdulillah, kaga kamar maganganun da muka ɗauko dukan ne yawa
Mm. To,
Mm.
na kaɗin ya kasa karuwa.
to.
Shi yasa mutane sun ga tun da ana kyama abin ana gudu, a'a ni tun da gwamnatin APC ba ta komai ba, ni ba zan yi zaɓe ba, ni na daina, ni na karya kati na, ni na ƙona.
Ni ma haƙura, eh.
To duk ba wannan ba ce. Talakan Najeriya yanzu ya gano makamin ɗaya ne, shine ƙuri'arka.
Mm.
Da ana cewa ai abin da talaka suka zaɓa ba a ba su, amma kuma jihar Osun ta zama darasi ga kowa.
Yanzu an gane cewa eh, no.
Don ba wanda yake tunanin gwamna mai ci zai
Zai faɗi.
Eh, sannan kuma wanda kuma gwamnatinsa ce kuma ta tarayya ma.
faɗi duk da magoya bayansa. Yauwa, gwamnatin ta sai ta tarayya kuma yana da abin da ake kira iyayen gida,
Mm.
Mm, gaskiya, gaskiya.
ubangida. Saboda mu siyasan mu ta ubangida ce.
Mm.
Duk wanda ba shi da ubangida ba zai kai labari ba.
Ba zai tasiri ba.
Kamar yadda na gaya muku, wanda duk ba yaron gwamna ba ne bai
Mm.
Baya tasiri.
samu tikitin dawowa takara ba.
Mm. Wato kayi uku ma aka yi a Osun ɗin nan. Na farko gwamnan mai ci ne, na biyu babban ubangida Tinubu wanda ba irinsa dama a yankin.
Yau mai ci, yauwa, kuma shi ya samu takarar shugaban ƙasa. Ka kalli ko don goyon baya.
To shi ya samu takarar shiga. Ga kuma gwamnatin APC ɗin da
Yauwa, yanzu idan ka ɗauki Jigawa, duk jam'iyyar da gwamna yake da ita to ita ke ci a Jigawa.
kawai.
Ba kuma ba kuma Jigawa kaɗai ba, kusan akwai jihohi har Benue.
Eh, kamar Yobe, kamar Borno dama waɗancan su.
Jiya ina hira da wani Tibi yake gaya mun cewa su fa ba ruwansu da kai waye, duk jam'iyyar da ta kafa gwamnati ita su suke bi.
Mm.
To kawai a biya rima a shaki.
Saboda kawai su ka a ce ba su a gwamnati.
Mm.
Akwai kuma gaskiya suka yi, saboda in ka kalli tsarin gaskiya suka yi, to za ka ce sun yi kuskure ne?
Oh, gaskiya ne?
Su suka zaɓa, ƙuri'a suke.
Eh, amma kana cewa yanzu ƙuri'a tana iya canza abubuwa watakila yau
Ƙuri'a na iya canja abubuwa idan shi mai ƙuri'ar yana da ƙudurin canjawa.
ya san canjin.
Mm.
Mm.
Ka gane? Nawa ne za ka ga mun ga an raba kuɗin amma kuma sun yi ra'ayinsu saboda akwai gaskiya. Amma akwai wanda ba sa son gaskiya.
Mm.
Akwai wanda kuɗin kawai suke kalla, ba ruwansu da zaman lafiya ko a'a a zubar da jini don za a kashe mutum 100 su in dai ba ɗansa a ciki, ba ɗanyasu, ba ɗan ƙanwarsu, bai dame su ba. Akwai wanda su kuma za su ce a'a ba wannan ba ne, me makoma 'ya'yanmu.
Mm.
Yanzu kaga alhamdulillahi ni lokacin da na yi jami'a ta har na gama ba a ji yajin aiki ko sau ɗaya ba.
Mm.
Na gode wa Allah.
A lallai an yi sa'a, eh.
Amma kuma yanzu da na koma karatu Digiri na na biyu tun daga registration aka tafi wannan yajin aikin.
To, ka ci karo ka ci karo
Kullum ina kwana da fargaba, ina tashi, shin yaushe za a koma? Shin in an koma ma ya za a yi karatun ya yiwu?
Gaskiya ne.
Saboda ba lallai abin da muka biya a wancan lokacin ba ya zama kuma shi jami'o'in za su ƙara tambayar mu yanzu.
Na'am.
Saboda komai ya canja farashi, in ka je kasuwa yau ka gani.
Ashe kun fita yajin a zanga-zanga nan na jiya.
Ina goyon bayan su duk da ban fita ba saboda yanayin ayyukana, amma ina goyon baya saboda za ka ga yanzu magana muke akan dala a iya jiya kawai, abin da dala ko silai 5 ta ƙara ko kuma ya zama na ƙasa akan kuɗin ƙasar fa kenan. Yanzu in ka auna neran mu, kusan zan ce dukka ƙasashen da suke Afirka sun fi mu darajar kuɗi in ka ɗora su akan matakin dala.
Na'am.
Yanzu gwanda ka tara kuɗin Nijar ka je ka sai dala da su akan ka saya a Najeriya, za ka fi samun sauƙi.
A sosai. Mm.
Ko kuma a'a, Cote d'Ivoire, Burkina Faso, Mali, Sudan, dukka me muke magana ne?
Mm.
Dole fa sai da dalar nan mu muke iya rayuwa a Najeriya saboda komai siyowa muke kuma da ita ake siya.
To, to Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta,
Amin ya Allah.
Ina
Allah ya
Amin.
ga Fa'iza sai mu je zuwa
kiyaye.
Abin da tsoro.
ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin yadda shirin sharhin jaridunmu yake kasancewa na yau Alhamis. Inda a daidai nan za mu je mu ɗan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe wanda shine rukunin wato kira domin ku bayyana ra'ayin ko yin sharhi akan wani labarai da ya ja hankalinku. A daidai nan za mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu lokaci ne da muka shiga wato rukuni na ƙarshe, rukunin da za ku shigo domin bayyana ra'ayinku ko yin sharhi akan labaran da ya ja hankalinku. Ga lambar nan kan akwatin talabijin ku. Kar a manta idan an kira a dinga rage wato sautin akwatin talabijin domin ya ba mu daman jin ku wato da kyau. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, barka da dawowa Haji Murtala.
To barka da dawowa Malam Umar.
To duk da cewa mun dawo yanzu amma za mu ɗan nemi gafaranku, akwai 'yar tangarɗa kaɗan, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ba da jimawa ba, ku dakace mu minti ɗaya, ga mu nan dawowa, ku dakace mu. To madalla, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan 'yar tangarɗa da aka samu. Amma yanzu lokaci ne kamar yadda Fa'iza ta bayyana da za ku shigo ciki domin ku bayyana ra'ayoyinku kamar yadda aka saba, ko ma yin tambaya ko ƙarin haske ko ma yin gyara inda kuke jin cewa mun samu akasi. To ga kira na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar Gombe, kai da babanka da abokin aikinka, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
To Awal Abbas a faɗaɗa muna amsawa, barka da safiya.
Faɗaɗa.
Eh, kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa.
Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Duk da yau bakon bawa na ne, ka san ba Kano ne, bawa na ne.
Haka ne ko?
A ƙwarai kuwa.
Shi ne bawa ko kai ne bawa?
A haba Umar Gombe, duk inda aka ce ga ba Kano ga ba Zazzagi, ai ka san ba Zazzagi ne a gaba. Kwarai kuwa, a ake ƙwarai.
To.
Ba komai, ni ta saman gada na wuce. Ban bi ƙasa ba.
To ka ce zai wuce ta sama gada ya tsaya ya karɓi doya. Eh, sai ya fatan doya.
To, na gode.
To hakika Umar Gombe, bako ya yi sharhi, Allah ya saka mai da alkhairi.
To, amma
Wato ina da tambayoyi da zan ma bako guda uku.
To, Allah ya sa ya sa.
A tambaya na farko, ya yake ji yadda a ce shugaba irin wannan gwarama ne mai yawa, ya shugaban ƙasa zai zama a ƙasarsa, a ce komi komi ba daɗi, a ce can duka can duka, kamar yadda bako ya magana, dukan ta kan ba zai taruwa. Shugaban ƙasa ya yake ji inda in an gaba da shugaban ƙasa mai kishi, wani mataki shugaban ƙasa ya kamata ya ɗauka in ya fuskanci kanshi a irin wannan yanayi, a irin wannan shugabanci, a ce shugaban ƙasa ya fuskanci kanshi a irin waɗannan ƙasa da zama cikin irin matsaloli? Ni kaina yau da nake jin a BBC da safe an ce dala ta kai 710, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda bako ya faɗa, duk lokacin fa da dala ta gaba, ko ni magi cikin minti 10 zai iya canza kala, kuɗin zai canzawa. Ya yake gani shugaban kasa? Farko kenan. Na biyu shi kuma, yan majalisa, ina ganin da ba zai taɓa yiwuwa ba gaskiya, ko zai yiwu din sai da kila nan gaba, dan baka cewa wani abu ba zai yiwu ba in dai ana kwana ana tashi. Amma tsige shugaban kasa zai yi wahala. Ko gwamnoni da ake tsige su a jihohinsu, ana ganin wani lokaci da goyon bayan gwamnatin tarayya ne yawanci. Amma tsige shugaban kasa a Najeriya ba za mu ce ba zai yiwu ba, amma zai yi wahala. Duk da wannan abin zai ɗan yi tasiri, faɗin tsige shugaban kasan, musamman a majalisar wakilai, saboda akasarinsu da yawa ba za su dawo ba. Ana magana 'yan majalisa wurin 180 ba za su dawo ba. To kaga tun da ba za su dawo ba, to za su iya su ma su buɗe wuta lallai. Amma ina son bako da Allah a ƙarshe ina zan ƙara mai wani tambaya mai muhimmanci. Ya yake gani ɗan Najeriya yanzu halin da zai shiga, me ya rage ne mafita? Saboda ɗan Najeriya yana cikin kangi, yana cikin wahala, wahala kala kala. Me ya rage ma ɗan Najeriya yanzu daman da yake da shi? Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abasa fada daga birnin Zaria, na gode.
To, alhamdulillah, a faɗaɗa a gurguje dai saboda lokaci.
Eh, bari mu haɗa Ma guda biyu, mu riƙe ma wannan tambaya ɗin, idan muka dawo sai ka haɗe su gaba ɗaya ka amsa masa.
To insha Allah.
Eh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Layin ya katse.
Ya katse ku?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa. Ehe, wa alaikum.
Kana magana da Alhaji Abubakar dan Hausa a Niger State a Kontagora.
To, ɗan Hausa, barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, ina mama babba ko barka da warhaka.
To, madalla.
Barka dai, barka da zuwa.
Abdul Fatah, Umar Gombe ne. Magana gaskiya, kuna ƙara ƙayatar da mu saboda duk waɗanda kuke kawowa masu ilmantar da mu ne.
Allah sarki.
Saboda ko da mun hau zuciya muna zuwa da zafi a wurin kurka haƙuri suna kwantar da mu, muna jin daɗi.
Masha Allah.
Amma abin mamaki, majalisar dattawa abin da ta yi, yunkurin da ta yi na tsige shugaban ƙasa, waɗanda suka sa hannu a ciki, ko da ba da gaske suka yi ba, muna masu fata alheri, Allah saka masu da alheri. Duk da sun makara, amma mun karɓi, mun masu uzuri ga abin da suka nuna, abin da muke jin daɗi ne. Kamar idan ka dawo majalisar wakilai, muna da wannan mai zone, yana da a zone C, yana da local government guda huɗu. Wallahi a majalisa bai taɓa building motion ba. A gidan rediyo na Kontagora aka sa ₦80,000, wanda ya taɓa ganin ya ɗaga hannu bai samu yin magana ba ya ci ₦80,000, balle ma ya magana. To idan da irin shi ake akwai shin ta yaushe ne har za a ci za a cike shugaban kasa wanda baka magana ko me aka yayi maka daidai? To a matsayin ku na yan jarida, Umar Gombe, ina so don Allah ku riƙa haska hitilar ku a Niger, saboda maganganun da muke yi da muke faɗi, matsalar da ke damun mu, ku tabbatar da shin wani shugaba ne wanda zai zo ya musanta abin da muke faɗi ko ya yi daidai da abin da muke faɗi. Don abin da muke son gaya maka, jiya a Mariga Local Government a Mangwaro, Wallahi ba wanda ya sallar magariba lokacin da ya kamata, ba wanda ya sallar isha ya sallar ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Harbe harbe ake yi da barayi tun ƙarfe 5, wallahi tallahi har ƙarfe 10. Shin haka ya kamata mu zauna? Suka je garin Kakin mashin 70 duka Mariga lokacin government ga maka, wallahi tallahi ba wai duk wanda mahalukin da ya ce maka halin da ake cikin, wallahi ƙarya yake yi.
To, subhanallah.
Shin haka ya kamata mu zauna? To mu waɗanda suka yi yunkurin tuge shugaban ƙasa, ko da ba da gaske suke ba, tunda an ce sun riga sun faɗi cewa su ya anshin Shata ne, Shata bai daina waƙa ba, ai ya miƙe tsaye yana ɗaga hannu, wasu sun daina hansawa, kaga za mu ji daɗi. Wasu ba su an Shata ya yi waƙa, wasu ba su ansa ba. To Ubangiji Allah ta shi kula lafiya.
Amin, amin, mun gode da wannan
Amin, amin. Malam Abubakar ɗan Hausa kenan, wanda muna godiya da wannan ra'ayi. Bari mu sake ƙara wani kiran muji, wataƙila kafin ka amsa wa Abbas a faɗaɗa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kan layi?
Tare da Abubakar Yarima daga Adamawa, jihar Kano.
To Malam Abubakar Yarima, barka da shigowa, ya Adamawa?
Lafiya kalau.
To madalla. Bismillah, muna jin ka. To ina jin kamar layin nasa na
Na'ura,
Yana da
tangarɗa.
Ya muna gaishe ku.
Eh, kana jin mu kuwa?
Eh, muna jin ku ya
Yawa, to bismillah, a gurguje muna jin ka.
Ina godiya, ina gaishe ku. Don Allah magana dalar nan yana ɗaga mana mu 'yan kasuwa da ba mu wahala a yanayin rayuwa.
Na.
Don Allah a ƙara da gwamnati da taimaka ma talakawa. Allah muna hari da gagaji.
To insha Allah, insha Allah.
Kayan mu an daina siya ma, kasuwanci ta mutu an siya. Maganan gonaki kuma taki a tsadan da sun talaka yanzu ba mu kusa inda za mu sa da mu wallahi a rayuwa. Don Allah karanta mu
To insha Allah za a riƙa sanarwa, shi ma bako zai yi magana akai insha Allah. Eh, to muna godiya, muna godiya, madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, na'am.
Alhaji Umar Gombe, barka da safiya.
Yawa, barka ka dai.
An tashi lafiya, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Muna ma babban bako barka da zuwa.
To madalla, yana jinka.
Masha Allah.
Eh, wa ke magana?
Abin da ke faruwa, ina son tsokaci guda biyu.
To suna da inda ake kira.
Suna na Sabiu Abubakar Esfada daga Zamfara.
Oh, Esfada, ya Zamfara, ya Gusau?
To muna nan yanzu haka ana muna ruwan sama insha Allah.
To alhamdulillah.
Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin, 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 amin. Shi ce zan ɗan yi tsokaci guda biyu ko uku haka.
To bismillah.
A gurguje.
To.
Na farko zan yi magana akan 'yan majalisa.
Na'am.
'Yan majalisa ya kamata a ce su sani sun riga sun bari yankin hula ba dare ba asuba ta kusa yi.
To ba ma dare ba.
Da abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan ba yanzu ya kamata a ce sun yi maganar nan da suka yi ba. Saboda abu ne wa'inda sun kai shekara 6 suna faruwa. Tun farko dai tun shekara 1 ta mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ka fara ganin filuwa. An kai ta ganin laifin wa'incan 'yan majalisa su Saraki, ashe ba daga gare su ba ne. Su gaskiya suke su. Wa'annan kuma suka ce su za su zama 'yan anshin shata ga shugaban ƙasa. Sun ka bari an ci gaba da gallaza mu mutane har aka kai ga wanda lokacin. Kuma ko yanzu ba wai ina abin gaba ne, ina kyautata zaton don suna ganin mutuncin su ba za su koma mu kujerarsu ba. Akan haka nan sun ka kirkiro da wannan abu. Sun ga mafi yawancin su sun samu matsala da gwamnoni, ba za su koma mu kujerunsu ba, kuma akwai wasu damammaki da suka ganin za su sai masu to bari su yunkuru da suna maganar ga shugaban kasa, amma kowa ya san abin da suke faruwa a ƙasar nan, su ma ƙarya suke yi ba da gaske suke ba.
Lalle ba.
Lallai ƙarya suke yi ba da gaske suke ba.
To.
Sannan na biyu zan yi magana akan 'yan makaranta ASUU.
To bismillah, kamar yadda ka ce a gurguje din, muna jin ka saboda mu ba wasansu daman shigo.
Kuma 'yan ASUU muna roƙon su da su da gwamnati, ba sai kowa ya samu abin da yake so ba.
Na'am.
Idan an samu an ka samu ko 50-50 ko 60-40, ya kamata su tausaya ma al'ummar Najeriya su koma.
Na'am.
Domin a samu ci gaba. Assalamu alaikum.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, wato daga wannan kira daga Gusau. To ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
An ta lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya kalau, Malam Usman.
Yarda ce yau muna da network, ba network mai kyau a tashar ta.
Allah sarki, Allah sarki, eh lallai ga alama.
Ya ayyuka?
To alhamdulillah Haji Usman, ya Kano?
A Kano ga ta lafiya kalau wallahi.
To na.
So jiya na dan so na dan yi bayani jiya a farko, sai na samu lokaci ya sake kure mini. Na ga babban bako jiya kamar ya dan ɗauki zafi akan irin maganganun da akan dan yi.
Ayya.
So magana ta gaskiya, Haji Umar, ita magana ta gaskiya, harkar Najeriya wallahi duk wanda yake son gyaran Najeriya ba kamar talaka ba.
Na'am.
Mu idan Najeriya ta ɓaci, mu za mu ɗanɗana kudar mu, don haka muka fi nuna damuwanmu akan gyaran Najeriya. Saboda duk manyan mu suna da damar da za su iya fita su bar ƙasar nan, amma mu talaka da muke zaune a ciki, mu ne za mu ɗanɗana kuɗan mu idan wani abu mara daɗi ya faru a Najeriya. Don haka wasu lokutan za a ji kalamanmu kamar da zafi, amma wallahi muna da kishin ƙasa fiye da kowa.
Na'am.
So a jiyan da muke wannan bayanin na abubuwa da suke faruwa, babban bako yana ganin kamar cewar abubuwa suna tafiya daidai.
A'a, ya kalubalance ka akan magana guda ce ta cewa a ƙyale mutane su yi rijistar zaɓe ɗin nan su kaɗa ƙuri'a a maimakon a ce ba a tsinana komai a baya ba, ya kamata a haƙura.
So To eh, na fahimci haka. Kamar yadda nake faɗa maka, nake faɗa masa, na so in faɗa masa a jiya. Misali, ɗan kasuwa ne kai, ka siyo kaya ka faɗi, ka siyo kaya ka faɗi, ka siyo kaya ka faɗi. Kaga ai babu wani bayani da za a zo a sake ma a sake cewa kuma kasuwan nan ka siyo, sai dai ka yi haƙuri ka barwa Allah ka sake zuwa, amma ba dan zuciyarka tana so ba.
Yawwa to, yawwa to shikenan, to an haɗu a tsakiya ai Alhaji Usman.
To, ai shi kenan mun yarda da wannan. Yanzu kamar ɗazu ina karantawa na ga a wani sharhi da aka yi cewa 'yan majalisu suna gayyatar Emefiele, shugaban babban bankin Najeriya.
Mm.
Wai za su yi masa tambayoyi akan faɗuwar darajar naira. To yanzu saboda Allah, Haji Umar, ana fa yajin aiki wata 6 na malaman jami'a, ba a kira ministan ilimi an zauna an ji da shi me dalilin da sa ba a yi ba, sai ake shirin wancan mutumi a zo a gayyato shi yi bayanin abin da ya sa naira take faɗuwa. To ko kai da baka karanta economics ko inda baka karanta economics ba, ai ɗaya daga cikin dalilin faduwar darajar naira ai bashi. Ai bashi.
Bashi bashi ko?
Eh, Malam Usman kenan.
Kuma bashin nan da su ake sa hannu a je a karɓo bashin nan.
Mm.
Ba su yi tunanin yadda za a rage cin bashin nan ba domin darajar naira ta ɗaukaka. Mutukar da bashi, babu yadda za a yi darajar naira ta tashi, ba za ta yiwu ba. Babu yadda za a yi su baka kuɗin nan ba su gaya ma ka'idoji ba, sai sun gaya ma ka'idoji. Ɗaya daga cikin ka'idar da za a gaya ma baka bashi, kada darajar kuɗinka. Su sun san wannan. So kaga kamata sai a ce an gayyato ministan ilimi an zauna da shi, wacce hanya kake ƙoƙarin bi ka ga malaman jami'a sun kawo, ya aka kwana ya aka tashi, kaga ba gayyato shi ba. So saboda Allah da Annabi, irin abubuwa irin waɗannan suna faruwa a ƙasarka, za ka rinka takaici, za ka rinka jin ciwo a zuciyarka. So amma kullum addu'ar da muke wa Najeriya, Allah ya kawo mana mafita, Allah
Mm.
Amin.
ya ganar da shugabanninmu su tsaya a kan gidajen su taimakawa al'ummar ƙasa ta ɗaukaka, mu mu ji daɗi talakawa.
Mhm. Mm.
Kamar yadda nake jin kaji Umar kana maganar kwanaki kana cewa ka je Abuja last week, a ka je Lagos last week.
Eh.
So mu irin wannan tafiye-tafiyen ba ma iya yin sa. Rabo na yanzu da in zo Abuja tun 2017 da na je Akure.
Cap.
Muna son fita amma ba za ta yi ba.
Ayyo.
Ina son tafiye-tafiyen amma ba za ta yi ba.
Mm.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin da za a gyara ƙasar, ai za mu ji daɗi, ko kasuwanci ko aiki ko na hulɗa ta aiki da fitar da kai. Babu dama yanzu.
Haka ne.
Yanzu gida za ka ce da ni zo Abuja, wallahi tallahi ba zan zo ban dai a kasa zan zo, wallahi ba zan zo ba.
Mm.
So ba idan an gyara ta da yawo, wallahi sai zo Abuja, sai yanzu zuba mai Abuja to yawo.
Gaskiya ne.
So da wannan nake wa Najeriya fatan alkhairi, Allah ya taimaka shugabanninmu, mu kuma da muke ba da shawarwarin, Allah ya sa shawarar ta zama alkhairi a gyara.
To, to. Amin, amin. Amin, amin, amin.
Da wannan nake fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Mm.
Eh, Haji Murtala, ko za ka ɗan ce wani abu kafin mu ƙara?
Eh, a gurguje, bare a yi musu a gurguje.
Mm.
Da farko dai da shi a faɗaɗa Bazazzagi da ɗan Hausa ko da ya fito daga Kwantagora.
Hausa, eh, ɗan Hausa, eh, eh,
Ka tambayar su ta ƙarshe kowace yancin mu mu talakawan Najeriya shine katin ƙuri'anmu.
eh, na.
Ƙuri'anmu yancin mu ya zama kuma muna da ra'ayi mu san menene ya kamata a yi a ƙasa.
Mm.
Ba wai don kuɗin ɗan takara ba ko a'a ƙarfinsa, a'a me zai iya yi idan ya zo.
To in ya canza kuma fa? Don ana zargin cewa
Ai ana zargin a canja, amma akwai wanda ba zai canja ba.
okay.
Misali kamar shi Alhaji Usman daga Kano yake ya sani ya Dr.
Eh, eh.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya gudanar da mulkin jihar Kano.
Wannan abun kuma a tambayar shi a faɗaɗa na farko da ya ce shugaban ƙasa abubuwa sun mai yawa, sun mai yawa ko menene, ai shi ya tara wa kansa. Ya za a yi a ce ka ba da wakilci ba za ka bibiya ba, ba za ka ga ya ake ciki ba? Kwankwaso a dare ɗaya zai iya ƙwace kwangila hannun 'yan kwangila 125, ya kuma ba 125 da a daren. Saboda me? Fita yake da kansa a matsayin shi na shugaba, ya je ya ga shin nan da na ce a gina ajujuwa an gina? In an gina, wani irin gini ne? Nan da na ce a samar da masu gadi, shin an ɗauka? In an ɗauka, daga ina aka ɗauko su? Bari in yi nima kabilanci yanzu, shin daga Enugu aka ɗauko su ko a'a daga Ƙofar Ɗagun da aka ɗauko su? Ai kowa shi ya san ciwon yankinsa da yake mulka. Ka zo ana maganar yajin aikin jami'o'i, sai Chris Ngige ya fito ya ce wai no work no pay, a riƙe musu albashi. Albashi ne matsala? A'a, a koyar da ɗaliban su sami ilimi. Mai ilimi ba zai yi ta'addanci ba.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne ya gurguje.
Bari mu sake ƙara waɗansu kiraye-kirayen mu ga ko biyu. Ina jin kamar Fa'iza muna da kira biyu da za mu iya ɗauka. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To shi ma wannan kamar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaɗan ɗaga murya, muna jin ka.
Yawa.
To ina jin dai akwai.
Sunana Ismail Dogara daga Gusau.
To Malam Ismail Dogara, yaya Gusau?
Gusau alhamdulillah.
To a gurguje, me gudumawa ka?
Mu dai ƙoƙarin da muke so a mana, a taimaka don Allah, ASUU ɗin nan su taimaka mana, ASUU su taimaka su yanda dan uwanmu ya gai, yanda dan uwanmu ya gai.
Na'am.
Don Allah a taimaka ko 50 ko 50 50 ɗin nan an kai, ko 60 40 ɗin nan, don Allah su taimaka su jaye su, mu dai mu koma makaranta. Wallahi zaman da ya ishe mu. Don Allah a taimaka muna.
Allah sarki. Allah sarki. To Allah ya sa sun ji. Allah ya sa sun ji.
Sosai kuma muna bakon barka da zuwa.
To yana jin ka.
Haka na gode.
Yana jin ka.
Masha Allah.
To bari mu sake daga watakila ko kira ɗaya sai mu karkare shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To watakila.
Hello?
Hello, muna jin ka. Ina jin akwai tangarɗar layin nasa daga can. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma dai ta zo da tangarɗa Fa'iza. Ina jin
Za mu ƙara ɗauko wani.
Za mu iya ƙara ɗaya ko? Bari mu ƙara layi ɗaya watakila daga in kuma ba su abin nan ba su.
Alaikum.
Alaikum salam.
Malam Umar, barka da.
Yawa, ah, Bilyaminu.
Na'am, an tashi lafiya Malam Umar?
To ya jiki, Bilyaminu?
To alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Kai sannu fa, mun kasa kiran kamar mu yi maka barka da jiki wallahi.
A ba ko bai wallahi.
Eh, ai mana huwa ya ƙarfin jiki
Allah ya
Ya al'amura?
amma. To alhamdulillah.
To masha Allah. Ina gaida kowa da kowa ne.
To barka da To muna amsawa, muna amsawa.
Ina godiya kuma da addu'o'in da ake yi.
Na to madalla, madalla.
Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya.
To amin, amin, amin.
Masha Allah, masha Allah.
Yawa.
Ina ga mu ƙara kira ɗaya ko Umar?
To ina ganin Eh, mu ƙara ɗaya ko kamar Abdul abin nan Bilyaminu kamar gaisuwa ce kawai.
Hello?
Eh, hello, assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana jin mu kuwa?
Ina ji ka, salamu alaikum.
Yawa, kana jin mu ko? To muna jin ka, bismillah.
Ina ji ka, ya gida?
To alhamdulillah, lafiya lau.
To yanzu yanzu na buɗe tashan din, ban sai na buɗe kuna fada ba.
Eh, muna tattaunawa ne akan labarai da yawa akan maganan tsige shugaban ƙasa da majalisa ke ƙoƙarin yi. Kana jin mu?
To Allah taimaka.
To amma waye sunan naka kuma daga ina? Me sunan, daga ina kuma?
Ina ji ka.
To ina jin layin nasa na da
Layin nasa ba.
Ibrahim ne Kogi.
Oh, Ibrahim daga Kogi. Eh, Ibrahim daga Kogi.
Ina jin eh.
Kogi.
To kana da gudumawa akan wannan?
Wala matsala sabis ne.
To shikenan, to muna godiya.
An jima na bugo.
To shikenan, to ba komai.
Ya ce matsalar
Ina ga Ibra ne ko Igala.
Dan Najeriya bawan Allah.
Da Hausa ba ta fita da kyau.
Haka ne, eh. To ina ga in muka ƙara wata waya gaskiya za ta ɗauke
Wallahi.
Za ta ƙure lokaci sakamakon sauran mintuna
mana, eh, za ta ƙure lokacin. Shi Bilyaminu bai da lafiya tsawon lokaci ba a ji muryarsa ba, baya shigowa.
Baya shigowa cikin shirin.
To yau da mun ɗan ji daɗi mun ji muryarsa, duk da dai gaisuwa kawai. To Murtala, me zaka ga kiraye-kiraye da ake ta yi cewa batun yajin aiki, batun tsadar dala, wani daga Adamawa da shi kuma wannan da yake
Allah ba shi lafiya. Da a faɗaɗa Zaria, shi da yake ta tambayoyi guda uku.
Yawa, to a ƙarshe me zaka
To, a ƙarƙare dai, a ƙarƙaren ƙarashe, duk sanda mutum ake ta ganin kuskure yake takewa, daga lokacin da ya gano cewa kuskure ne, to alhamdulillahi an ci gaba. Duk da ana cewa 'yan majalisa sun makara ko sun baro wankin hula tun safe ne ko tun rana, duk wannan alhamdulillahi yanzu tun da har suka gano cewa ba daidai ba ne. Amma da ai tafiya ake ta yi ana a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Ko da aka zo ƙarin man fetur ɗin nan, gwamnatin tarayya biris ta yi da al'umma, sai da muka gama shan wahala da bin layuka suka ce sun ƙara man, kuma still ba mu ce komai ba, muka bi su aka ci gaba da wahala. Aka zo ma yanzu da aka so ƙarin man, saboda ni dai gaskiya tun a iya shekaru na, duk da dai ba 'yan ƙananan shekaru ne, ban taɓa ganin inda aka sai da mai a Najeriya farashi daban-daban ba kowane yanki.
Sai wannan karan.
Sai wannan karan. A ce in kana Abuja farashi daban za ka sha, in ka je Kano farashi daban za ka sha, in ka je Maiduguri farashi daban za ka sha.
Gwargwadon nisan inda mai yake da
To yanzu misali inda aka fi ƙarin shine yankin South East. Su ne aka ƙara musu, South East da Maiduguri su ne aka ƙara kusan naira 24 da naira 19.
Oh, South East. Oh, Kai, kudu maso
South East. Sai ka maso gabas. Za ka ga su to ai suna ma kusa da man, amma ya haka ta faru? Duk da dai ban san wani tsari hukumar daidaita farashin man fetur ta bi ba don yin wannan, amma dai hakan ba adalci ba ne.
Lalle suna kusa da To amma inda ake ɗaukan man ne a Lagos ne.
Eh, ana ɗaukan mai a Lagos.
Duk da haka za iya cewa yana kusa da kudu maso in ka kwatanta da
Yauwa Malam Umar, manta kake man nan fa ba ni da kai ba ne muka haɗa jarin muke siyowa. Kamfanin gwamnatin tarayya ne NNPC zai kawo ya bawa 'yan kasuwa. Kuma still gwamnati jai da kanta ɗin za kuma ta ce ta ba da abin da ake kira da subsidy, ta kuma biya wasu kuɗaɗe bayan kai ka je ka saya a wajensu, ka zo ka sayar wa al'umma, ka karɓi kuɗinsu. Sannan kuma akwai wani menene adadin kuɗi da still kuma gwamnatin za ta kuma ɗauko a baitulmalin gwamnati baka.
ta biya Saboda ta daidaita farashi. To ai shine ba za ta iya ba. Tana magana cewa ƙarin shi tallafin kansa aiki ne, sannan kuma wannan kuɗi na equalization wanda za ta daidaita farashin na kowane jiha a sayar, shi ma tallafin ne mai yawa, shi ma ba za ta iya ba. To haka bai kamata a bar kasuwar ta yi halinta ba.
To ai in ɗazun ba wani yi maganin nan ka ce ai ba haka ba, in an bar kasuwa ta yi halinta Shi kenan, a gurguje, in an bar kasuwa ta yi halinta, ni ma kenan duk sanda za ka gayyato ni zan ce sai ka biya ni 120,000 kuɗin mota daga inda zan zo.
biyu baki ɗaya.
A'a, shi ne ai kasuwa ce, su ma kasawa suka yi, amma ya kamata dai gwamnati ta yi, gwamnati da ya kamata ta shiga kowane tsagi, bai kamata ta bar 'yan ƙasa kara zuba ba.
Masha Allah, muna
Don wani mugu ne, wani mutumin kirki ne.
To muna godiya da wannan lokaci da aka bayar, aka ba da wannan gudunmawa. Ina ga Fa'iza, lokaci
To masu kallon mu, fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshen sa, kuma kun ga yadda shirin sharhin jaridu ya kasance na yau Alhamis. Sai in ce gobe ku tare mu da misalin ƙarfe 9 Juma'a idan Allah ya kai mu don mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau, wato Alhaji Murtala, yake gogaggen ɗan jarida ne kuma
Murtala Muhammad daga Kano. Yawwa, ba Kano don a faɗaɗa ya sani.
Yau da kullum.
Kano.
Sannan sai ku da kuka kira kuka ba da ta gudunmawa, da ma waɗanda suka yi yunkurin shigowa ba su samu iko ba, da fatan dai za a gafarce mu baki ɗaya. Da wannan muke cewa mu yi ne lafiya, Allah ya kai mu kuma shirinmu na gobe don jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma'asala.